Baba Suda, Sarkin Labari.
Daidan wani aka ce karkataccen wani, yayin da wasu unguwanni suka dirfafi faɗan daba a tsakaninsu. Shi kuwa muttakalin gada tawagarsa sun sha alwashin yaƙi da faɗan daban da fashin waya.
Rigingimu iri-iri na daba, har ƙwace, har wani abin da ana yi. To amma yanzu gashi an zauna lafiya.
Ya ga alat cikin dare maimakon ya yi murna tare da yin bacci mai daɗi har da saleba, sai kawai zazzaɓi ya rufe shi.
Sai na ce kai, wannan 550,000 ba fa 550 ba, 550,000.
Turƙa shi. Wani mai unguwa a nan Kano ya ce al'ummarsa sun daina gaishe shi, ko mai yayi zafi hakan?
In na ɗaga hannun ma ba a bani amsa ba, an daina gaishe ni.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar masu hada-hadar ƙasa da gidaje ta jihar Kano Kafada ta musanta wani zargi da wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta yi na cewar mafi yawan dillalai na gallazawa mutane wajen ƙara musu kuɗi na wuce kima a gidajen hayar da suke ciki. Shugaban ƙungiyar ta Kafada a nan Kano, Isa Jibril Isa Kati ƙasa ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM a ranar Alhamis ɗin nan. A nan kuma kotun Magistrate mai lamba 38 da ke zamanta a unguwar No Man's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aminu Abdulsalam ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zargin sa da kashe amaryarsa mai suna Zainab Suleiman da aka ɗaura auren su wata 1 da kwana 4 ta hanyar yanka wuyanta ta baya a ƙaramar hukumar Gwarzo. Kunshin zargin dai ya ayyana cewa matashin mai suna Jabir Ma'azu Gwarzo ya shigar da matarsa ne cikin banɗaki tare da yanka wuyanta, inda kuma ya cire wasu daga cikin sassan jikinta da hannunta da kuma 'yan yatsunta, lamarin da ya haifar da rasuwarta a baya-bayan nan. Kotun Magistrate da ke unguwar No Man's Land a nan Kano, ƙarƙashin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan, ta aike da wani matashi mai suna Umar Hisham Fage, wanda aka fi sani da Tsulange, zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 3 ga watan Yulin shekarar 2025. An gurfanar da Tsulange ne a gaban kotun bayan hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta kama shi da laifin sanya rigar mama ta mata da kuma tare titi yayin yin bidiyon barkwanci wanda ke ɗauke da abubuwan masu saɓawa tarbiyya da al'adar al'umma. Daga sashin labarai, Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda 'yan matan unguwannin da ake faɗan daba suka koka kan cewa samarinsu sun daina zuwa yankunan su zance, tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
To bari mu fara da ra'ayin Hamisu Bala Hamisi Garko, inda ya ce magana gaskiya ban ga laifin samarinsu ba, domin babu dalilin da soyayya za ta rufe ma ido ka kai kanka halaka. Har da laifin 'yan unguwar, duk sun san 'yan daban 'ya'yansu ne, yayyansu ne, ƙannansu ne da 'yan uwansu, babu wani bako a ciki, amma ba sa taimakawa jami'an tsaro ta hanyar tona musu asiri. Hasali ma suke ɓoye su idan an zo neman su, ta yaya ba za su samu ƙwarin gwiwa ba tunda sun san suna da masu ba su kariya? In ji ra'ayin Muhammad Awwal. Hafsat Isa Shekaciya ta yi, gaskiya wannan tashin hankali shine zai kawo rabuwar masoya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. To mu je mana ga ra'ayin Nura na Moriki, a inda ya ce Allah sarki, wallahi abun tausayi, sai dai mu ce Allah kawo musu mazaje na gari. Shi ma a ra'ayin Ɗayyab Tela dan goro cewa yi, ‘yan mata maganar ku gaskiya ne, tabbas faɗan daba zai iya raba ku da masoyanku, ya kamata gwamnati ta shiga lamarin, Allah kawo mana sauƙi. Kun san Allah jama'a, kada ku ɗauki wannan al'amari a matsayin wasa, ina mai rantse muku da gaske ne, amma muna roƙon samarin da su yi haƙuri, insha Allah matsalar ta kusa zuwa ƙarshe, in ji Ibrahim Hausawa Abu Musa Abu. Suleiman Yunusa Kibiya ce tabbas wannan abin da yake wakana a wayannan yankuna abin takaici ne, ko ni da ina da bazawara a wannan yanki gaskiya sai dai ta rungumi kaddara, dan ziyartar ta irin wannan waje matsala ne ba ƙarami ba. Muna addu'ar Allah ya fitar da su daga wannan hali da sauran al'ummar musulmai.
To mu karkare mana ga ra'ayin Sulaiman Abdullahi Cakawa a inda ya ce Baba Suda, ai ina ganin daman ba masoyan ba ne, idan masoyan gaskiya ne duk wuya duk daɗi sai an haɗu, ko da kuwa ana muzuru ana shaho sai an haɗu, amma fa wallahi Baba Suda a gaya wa 'yan daba sai haƙuri, annabi ne gatanmu.
Sani da ƙoƙari inda lahi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda matasan da ke unguwannin Darma da Gabari da 'yan mota da Sharifai da sauran unguwanni da kewaye da daɗaɗɗiyar kasuwan nan mai dogon tarihi a nan Kano wato Kurmi suka bayyana cewa duk abin da ya shafi faɗan daba ko fashin waya ba da su ba, kuma ba sa tare da duk mai yi ko waye ko kuma ko a ina yake, domin tuni su sun yi sulhu da duk wanda a baya suke da saɓani da shi don su taimaki kansu da 'ya'yansu har ma da ƙanne da suke tasowa, kasancewar sun gano yin hakan ba mafita ba ce. Jagoran matasan yankin wanda ake yi wa kirari da Jazuga kuma ƙaramin su babban su, wato Muttaka Abubakar Linga, wanda fitacce ne a batun kai kora, amma a baya shine da kansa ba sako ba, ya shaida wa jakadan Suda Abubakar Sabo cewa yanzu babu su babu jan magana, ba kuma sa tare da duk wani mai jan magana ko kuma son a yi fitina, kasancewar yin hakan yawa ne. Muttaka Linga ya ce da a baya ba sa ga maciji da unguwannin Zage da Hanga da Koki da Haure da sauransu, amma tuni sulhu ya zo gare su, domin yanzu haka abubuwan da suka yi a baya ma suna yin da na sani, domin sun gano tsabar kuskuren da suka tafka. Tunda kuwa suka gane sun yi ba daidai ba a baya, to ya waje ba su yi ta taubatan nasuha, wato tuban da ba na muzuru ba. Ga dai jagoran matasan Linga da bakinsa na salati.
Duk maganar da ne kamar su suka yi, ni ne jagora a nan unguwar. Ko ina ma ka je aka ce Gabari ko bakin kasuwa za a ce ma mu ne. Amma mu ba mu yadda da rigingimu ba. Nan da shekara 9 in ka zo unguwar nan za a ga ba haka take ba. Akwai rigingimu iri-iri na daba, har ƙwace, har wani abin da ana yi. To amma yanzu in ka gan mu da gayya, to gayyar Allah da manzo Allah ce ta alheri.
Gashi mun gangaro sai ka ce da za a ganka da gayya. Duk mai sauro ya ce wasu irin gayya ce.
Gayya ce ta faɗa, ta rigima, amma gashi an zauna lafiya yau. Dalilinmu muna zaune a unguwa aka zauna lafiya, kuma duk wanda aka tambaya a unguwar gaba ɗaya ya san dalilinmu ne aka za mu aka zauna lafiya. Ba a irin wannan rigingimun tsakaninmu mu da maƙotanmu mun yi sulhu, muna zaune cikin ƙoshin lafiya. Ba mu yarda da ƙwace ba, ba mu yarda da faɗa ba, ba mu yarda da sata ba, ba mu yarda da kuma cin mutuncin wani ba. Kuma a yanzu akan haka muke, kuma har gobe akan duk wanda izo mana da rigima za mu iya hukunta shi kuma mu ɗauke shi mu ba hukuma shi, saboda da a kai mutum gurinmu mai hukunci gwara ma a ba hukuma shi a gurinsa.
To shi ma Aminu Ediga ɗaya ne daga cikin matasan da suka shahara wajen zama kanwa uwar gami na tada hankalin al'umma a yankin na bakin kasuwar Kurmi da kewaye. Shi ma ya shaida wa jakadan labarin cewa babu wata riba a cikin abubuwan da suka yi a baya, don haka sun ajiye tare da kira ga kowa ya ajiye, domin babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi.
A cikin kasuwar Kurmi garanti a da mu ne dai fitanannin cikinta, amma yanzu da ƙarfin ikon Allah da Allah ya ba mu dama muka samu muka haƙura da wannan fitane-fitanen da muke yi. Ma'aikatan mu ma muka samu muke zama lafiya da su, 'yan kwamitin mu muke zama lafiya da su, 'yan sandan mu ma haka gaba ɗaya. Wai ba da wanda muke rigima, burin mu mu zauna lafiya da al'umma. Zaman lafiya dole sai mun yi shi. To kuma mun sa a zuciyar mu in Allah ya so ya yarda ba abin da zai ƙara faruwa da tattare da yaran mu na kasuwar Kurmi da muke zama lafiya da kowa. Yanzu duk yaron da ya ba daidai ba dan muka gaya mai da baki ma yana ji.
Abubakar Sa'idu Baban Lodi shine kwamandan vigilante na yankin kasuwar ta Kurmi. Ya ce kafin a kai ga yin hakan sai da suka yi duk mai yiwuwa wajen shiga loko da sako na kasuwar don ganin an samu matsaya. Kasancewar da mutum yana tsaye ake ɗaukar masa kaya a wuce a shiga gida ba yadda zai yi.
Da a nan bakin kasuwar Kurmi 'yan mota a gaban ka za a ɗau kayanka kuma a zare ma makami a shiga ƙarƙashin gada. Amma da Allah ya sa aka zo aka kafa harkar kwamitin nan ta unguwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Agushe da su Salisu Jantile da su Alhaji Habibu Malam Far, Allah ya ji kansa, aka zo aka samu ci gaba aka daƙile wannan matsalar. Sannan su da kansu wayanda suke aikata ba daidai ba sun yadda da abin da ake yi daidai ne, tunda yanzu su da kansu suka zo suka ce suna son a zauna lafiya, a ɗaga musu kafa tunda ba faɗa suke ba. Mu kuma in Allah yadda tunda su da kansu sun nemi zaman lafiya kuma sun yadda za su zauna lafiya da al'ummar unguwa da na kasuwa da na unguwannin da suke kewaye da mu gaba ɗaya, mu ma za mu rabu da shi.
Shi kuwa mataimakin ƙungiyar 'yan dakon kasuwar Aminu Yaya Iloli cewa ya yi yin hakan su gobarar titi ce a wajensu. Suna yin duk mai yiwuwa wajen ganin sun taimaki yaran da ba sa ji a baya.
Yaran nan so muke kullum mutum ya zama mutum. Kullum rayuwa tafiya take, kullum rayuwa kuma ƙariya take. Wani shawara da zaka bashi ba zai iya ɗauka ba. To amma duk da haka, da taimakon Allah da taimakon Annabi, Allah ya taimake mu muka ƙagi ƙungiya ba don komai ba saboda mu taimaki kanmu da kanmu. Kullum kuma yaran nan muke ta haƙurƙurtar da su, saboda in dai ka zama mutum, daraja Annabi sai an amfane ka. Kuma mu a rayuwa mun fi so a amfane ka, mu ma mu amfane ka. Ko da ba mu, in dai zaka zama mutum din, to an gama. Su wannan sulhu da ake gani alkhairi ne gaskiya. Inda da ne kuma kamar yanzu tuni an fara kwashe kaya kasuwar Kurmi ba, tuni an fara haɗa kaya wallahi. Ce 11 wallahi tuni an fara haɗa kaya saboda yin rashin zaman lafiya wanda ba gaira ba dalili kuma na banza ne. To har Allah Ubangiji ya zo ya ganar da mu.
To labarin da yi shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Adala FM Kano. Kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Da ra'ayin Alkasim Yahaya Unguwa Uku za mu buɗe. Ya ce hakan ya yi daidai, ai daman gwamnati idan ta yi niyya ta san duk hanyoyin da za ta bi na lumana ko ƙarfin iko wajen kawo ƙarshen matsalar. Allah dai ya jagora. Aliyu Ibrahim Dan Hassan kace wannan batu haka yake, domin wannan al'amari na fashin waya da faɗan daba a jihar Kano ba na jami'an tsaro ne kaɗai ba, kowa da kowa na cikin sa, domin yaran nan ba aljanu ba ne ba kuma mala'iku ba ne, ƙannanmu ne, 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne. Abdullahi Wali Zawa ciki ya ce wannan gaskiya ne Baba Suda, ya kamata al'umma da iyayen yara da masu unguwanni kai har ma da malamai su haɗa kai domin ba da gudunmuwa wajen magance wannan matsala a jihar Kano. Fidosi Ibrahim Na'iba ta ce duk wanda aka kama da laifin aikata faɗan daba a yanke masa hukunci mai tsanani yadda zai gama izina ga 'yan baya. Ta haka ne za a kawo ƙarshen faɗace-faɗace a Kano da kewaye. Lahira Yusuf Magangar Raudil ta ce tabbas wannan aikin yana buƙatar gudunmuwar dukkanin al'umma ta kowane ɓangare, tun da kan iyaye, malamai, mahukunta har ma da jami'an tsaro. Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba, amin. Fa'iza Lawan ta ce Baba Suda, wannan mataki zai taimaka ƙwarai da gaske wajen daƙile ɓata gari cikin al'umma. Yana da kyau a haɗa hannu da hannaye waje guda domin yaƙi da wannan annoba da ta'addaba al'ummar kai tsaye. Inusa Sale Gamadam hannu ya ɗora aka daga ne fashe da kuka. Yace tabbas faɗan daba da fashin waya ya addaba al'ummar jihar Kano. Fatan mu dai Allah ya kawo mana zaman lafiya. Ismail dan Sarwayi rigar duka ya ce gaskiya wannan al'amari ya yi kyau. Allah dai ya ƙara dafa musu, dama ai sai da ɗan gari ake cin gari. Zai Pretty Ibrahim Sharaɗa ta ce Baba Suda, abin yayi yawa, don wallahi ba ranar da za ta fito ta faɗi baka ji an ce an yi wa wani fashin waya ba. Gaskiya ya kamata mu haɗu mu magance wannan matsala. Na so ɗaukar ra'ayin Hajiya Habbat da Tijjani Yusuf Sa'id da Aisha Dauda da Khalid Munkaila Isa Galinja da Sultan Yahuza da Amina Nura Musa da Latifa Hashim, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ki fagam.
An gaida Baba, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar saƙonnin talla. A nan kuma al'ummar yankin Ɗan Baradi da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ne suka ƙara tuni ga gwamnatin Kano da ta taimaka ta zo ta saka musu transformer a yankin, kamar yadda gwamnan ya yi musu alkawari a baya, amma har yanzu shiru, wanda ya sanya mai unguwar yankin Saifullahi Abba Labaran ya ce har kuɗi kuɗi suka yi suka sai transformer, amma da aka zo aka haɗa ta, KEDCO ta ce idan aka haɗa ta za ta yi bindiga. Mai unguwa Saifullahi Abba Labaran ya ce a yanzu haka al'ummarsa ba sa iya haɗa idanu da mai unguwar, kuma ko gaishe shi ba sa yi saboda zargin rijiya ta bayar da ruwa guga ya hana.
Kuma kusan ni ne jagoran wutan NEPA ɗin nan a wannan transformer tamu ta Ɗanbare. Muke ƙoƙarin sanadiyar haka jama'a yanzu zan wuce ma a mota ɗaga gilas nake yi, ba na ɗaga musu hannu, saboda in na ɗaga hannun ma ba a bani amsa ba. An daina gaishe ni sanadiyar matsalar wannan wuta. Ana ganin kamar ko da ni aka haɗa kai aka yi wasu abubuwa marasa daɗi. Muke kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, adalin gwamna, da ya dube mu dan Allah dan Annabi, a san yanda za a yi da jama'ar Ɗanbare, a taimaka mana.
To Allah ya kyauta, ya sa kuma waɗanda aka yi domin su sun ji. A nan kuma alat aka yi masa cikin dare, ya duba amma maimakon ya ga farin ciki da murna, sai kawai ya tashi zumbur, kuma nan take zazzaɓi ya rufe shi. Su kuma mata 'yan Hizba wata allurar goron sallah da aka yi musu har yanzu bata tsufa ba, duk wata tata ta motsa, sai kawai ta haɗa kayanta ta ce gida za ta tafi. Jakada Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ne zai warware zare da abawar zantukan guda biyun.
Warkajame da nishaɗin sallar motsa zuciyar soyayyar mata 'yan Hizbar Amma fa cikin salon ƙalan lahu ƙalar rasulu, iya ɗan kwali da hijabi kawai, babu zancen hula. Ya kasance kamar wata allura ne mai dogon zango, wadda tun bayan sallah da ofishin mataimakiyar kwamandan hukumar akan al'amuran mata ta yi musu, ƙarƙashin jagorancin mai riƙon muƙamin Malama Fatima Ahmad Tsakuwa, wanda kuma har yanzu allurar bata sake su ba, domin dai ko ofis suka zo, Allah Allah suke su koma gida su baje wa mai gida hajar soyayyar, amma fa cikin salo irin na Larabawa mai habibu da hubbi.
Ai gurin ba hula ko mai hoto ba hula, to ya za a rawa gaban mai hula ba mijinka ba? Inda mijinmu ne to wannan sai, amma yanzu mun gaya musu kowa ta je gida ta gwada mijinta.
Rawan ma akwai ta gida?
A akwai ta mijin man da za a yi masa, in kin iya in ya gani to gobe sai ya baki, in baki iya ba wace ba za ki je ba, bata kuɗi ki asara kuɗin tara ake yi.
Wai salon girgizar da aka koya mata a cikin SAS ɗin ta je ta yi a gida?
Ba koya kowa aka yi ba, kowa yayi da kansa.
Au dama 'yan hizba sun iya?
A mun iya rawa mana, mata ne fa mu, ai mata an kiɗa da rawa ne, ai muna cashewa muka.
To amma me yasa ba za ku yi a gaban huluna ba sai a gaban hijabai da niƙabai?
A ai ba zai yi bane, su ma suna nasa ai ba sa neman mu, ma za mu nan ba za mu neme su ba insha Allah.
Yanzu mai gida mijin 'yan hizba ya shirya, akwai wata sabuwar rawar girgiza da aka koyo mata SA za ta je gida ta yi masa.
Ai ko kai sauran ɗinki da ka sani ta wakilce ka.
Ni ma ɗin?
Ba da ta sha rawa, kai ma da ka sha kallo. Nan baɗi za mu gayyace ka insha Allah.
Yanzu misali mai gida me zai tanada na maraba da rawar girgizar 'yan hizba da za a yi masa a ɗaki?
Idan mai gida yana sayan lemo guda shida to yau sai 12.
Saboda neman kuzari.
Saboda ta ya ji daɗi ya tsaya idan sai kasa bacci ya sha kallo, sannan kuma ya ga wa'azin da aka yi domin zai ga canji. In ma sun tafi suna wani sama sama to yau zai ta je kawai dalin kawai ta yi abin da ya kamata ta yi.
Wai 'yan hizba da soyayya?
A sosai kuwa, ita ce asalin addinin ma.
Kuma yanzu kuma kuna honi dalin?
A ba ma holida, amma dai muna hubbi.
Au hubbu ku da larabci kuke?
Yawwa shi muke yi.
Habibi habibi.
Ya shikenan ka gano.
To ita ma dai wata daga cikin mata 'yan hizbar fa ta ji an tuna mata. Ai kuwa sai kawai ta kama zumuɗi tana haɗa kaya cikin jaka, wai gida za ta tafi.
A sosai ma kuwa na iya hubbi hubbi sosai.
To ke ɗin ma a gurin kika koya?
A ƙwarai tun before ma haka, ai ka san dai muna ciki to mun iya.
Yanzu kun je kun yi rawar ku ba mai hula ko ɗaya a gurin, kuma an ce ku je gida ku yi wa mai gida.
Eh ƙwarai da gaske, ba mai hula ko ɗaya kuma za mu je mu gwada wa mazajen mu.
Lalle su mai gida a shirya, yau za a sha hadisi, amma fa na cikin Muwaɗɗa Malik ruwayar Muslim. A wani ɓangaren kuma wani bawan Allah ne shi da ba shi da mata 'yar hizbar, shi kuma sai aka yi mar alat cikin dare ya kuma duba ya gani, amma maimakon a ga yana farin ciki da murna sai kawai ya tashi zumbur a firgice, kuma nan take zazzaɓi ya rufe shi. Ashe wasu yaran shagon siyan siminti ne suka kwashe mara naira 550,000 ta ATM, wato katin cirar kuɗinsa da ya ba wa ɗayansu. Ya kuma gaya masa fin ɗin da sunan idan ya sai siminti sai kawai ya cire saboda ya yarda da shi.
Sai na ga message ya shigo min David alert 550,000. A'a, 550,000. Sai na tashi a zaune da riga sai na cire. Gumi na fari sai na cire rigar. Sai na ce kai, wannan 550,000 ba fa 550 ba, 550,000. Kai, sai na sake dubawa. Har zazzaɓi sai da na yi Allah. Kuma tun daga ran Juma'ar da aka yi abin, billahi azima yau kaga shagona ki buɗewa.
Amma wani sai ya ce kullum ana ta faɗa mutane su kula su kiyaye, wani irin sakaci har ka ɗauki ATM ɗinka ka cokan ka ba wani sannan kuma ka ba shi pin ɗin.
To alhamdulillah, shi gaskiya ɗan adam ya faɗo a cikin ƙaddarar rayuwa. Duk abin da Allah ya tsara mutum abu dole yi.
To bayan dai an kamo su an gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizbar ƙarƙashin mai shari'a Sheikh Malam Sani Tanimu Sani Hausawa, inda ɗayansu ya amsa ya kuma dawo da naira 250,000 tare da cewa sauran naira 300,000 suna wajen ɗayan, inda shi kuma ya ce ba sa wajensa, ƙalan sharri kawai ya yi masa ya shigo da shi ciki.
Ko Allah ya fito da ni tunda ni na san ba abin da na yi.
Nawa ka ci a ciki?
Na rantsi da Allah da ɗauka ATM da komai ba abin da ya sani game da abin nan. Ko da ya zo ya ce komai ya bani.
To ya aka ATM ɗin ya ɓata?
ATM a shagon ajiye shi ya ɗauka.
Ka san ya ɗauka kenan?
Ban san ya ɗauka ba sai yanzu washe gari da safe na duba na ga ba ATM sannan na tabbatar da shi ya ɗau ATM.
Ya ce ya baka 300,000 hannu da hannu cash.
Ni biyar bai bani ba.
Nawa ka da shi a cikin kuɗin?
250,000.
Yanzu saura nawa?
Saura 300.
Tana ina 300?
Tana hannun wannan ɗaya.
Ya aka ta je gurinsa?
Bashi ne.
Yanzu me fatan ka?
Fata na kawai Allah ya shiri kowa.
To kotun dai ta aike da su gidan ajiya da gyaran hali zuwa sati 3 a dawo da su a ɗora. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba amin, kuma da fatan jama'a za a ƙara taka tsantsan da kulawa. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Yanzu kuma za mu je ga Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi, inda za ta kawo mana fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya zagaya cikin al'umma don jin ko me ake nufi da kalmar bunu.
Ga Hausa Hausa na ba iya shi ne wallahi.
Ka ce wai bunu me ake nufi?
Shi ne dai wanda ake kwashe shi rani yake bushewa.
To, bunu dai wani sarauta ce.
Akwai ruwan bunu na shayi.
Tsuran shayi ba madara ba komai. Tsura shine bunu.
Ruwan shayi.
Shine bunu?
Eh mana.
Bunu abu ne a ƙauye wanda ake tara shi, shine bunu.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin Hausa ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
Bunu shine rufin ɗakin ciyawa wanda ake amfani da jan bauje, sannan ana yi masa yanta a ɗora shi a kan fallo, sai kuma a saka shi a kan ɗaki kamar tsangaya ko kago ko rumbu, wasu lokutan kuma saman ɗakin ƙasa ko kuma a sa shi a kan abin dai da aka sarrafa da makamantansu. Kamar yadda na faɗa dai a taƙaice, bunu shine rufin ɗakin ciyawa da ake haɗawa da jan bauje. To sannan kuma a yi masa yanta, idan an yi yantan nan sai a sa a kan fallo, sai kuma a ɗora shi ko kuma a saka shi a kan ɗaki kamar tsangaya ko kago ko rumbu da dai sauransu.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne ɗawainiyar sada ni da ku tare da taimakon 'yan biyar sarakan zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Abubakar Sabo kuma ya sanya min idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.